Da kuma yadda aka wayi gari matasa sun kubce daga hannun iyaye, sun fito kan titi, an samu matsala irin wadda ba a taɓa samu ba. Muna roƙon Allah ta'ala kada ya maimaita mana wannan mummunan yanayi. Muna gode wa Allah wanda shine babba mafi ɗaukaka, kuma shi Allah nan muna ƙara gode masa saboda shine wanda yake ma'abocin damƙa. Duk wanda Allah ya damƙe shi, wannan ya damƙu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ainihin tsare mu daga kamu. Idan Allah ta'ala ya damƙi bawa, wannan bawa babu ko shakka ma iya cewa ya shiga hannu. Allah shi ke da izza shi kadai, Allah shi ke da kamala shi kadai, kuma shi ne mai yin falala ga bayinsa da kyauta. Allah shi ke da halitta da tafiyar da wannan halitta akan tsarin da yake son ya tafiyar da wannan halitta. Babu ko shakka makoma ga Allah take. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lalle manzansa Annabi Muhammad bawansa ne kuma jakadansa ne. Allah ya aiko shi zuwa ga bayi, ba abin da manzan Allah ya bari bai faɗi ba akan shugabanni da waɗanda ake shugabanta. Ina shaidawa lalle Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, wato ɗan aike ne na Allah, kuma ya isar da saƙo. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi bagiransu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah, kada mu bari mutuwa ta zo gare mu face muna kan wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bayan wannan, ya ku ƴan uwa masu karamci, mu sani cewa dalilin da yasa Allah ya aiko annabawa da manzanni, Allah ya aiko manzanni ne, dalilin zuwansu duniya shine al-islahu, don su kawo gyara. Idan ko kaji ana batun gyara, al'amura ne suka lalace ake so a maida su daidai. Al'umma ne suka tashi daga kan wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci aljanu da mutane ba sai don su bauta min. Idan mutane suka tashi daga kan bautar Allah suka koma kan bautar wani Allah, sai Allah ya aiko annabawa sai su maida su kan bautar Allah. Idan suka tashi daga kan adalci da yin daidai, sai Allah ya kawo annabawa sai a maida su kan daidai. Kamar yadda Fir'auna ya gama tsilla-tsillarsa, dalilin zuwan Annabi Musa aka kawo ƙarshensa. Haka dai aka yi zamanin Adawa, suka yi ta tsilla-tsilla har suna cewa man ashaddu minna quwwa. Suka kalli kan suka ce, wai wane ne a bayan ƙasa wanda ya fi mu ƙarfi, wanda mu ba ma gini sai dai mu fafake dutse ma mu shiga, wa ya fi mu ƙarfi? Allah ya ce ba su sani ba, Allah shi ya halice su, huwa ashaddu minhum quwwa, ya fi su ƙarfi. Su ma aka kawo ƙarshen su. An yi irin wannan, an samu Namarud da ya ce shi ma Allah ne. Ce ya za a gane kai ma Allah ne? Domin shi Allah shi ke kashewa yana rayawa. Ce wannan ai mai sauƙi ne, ni ma ina kashewa ina rayawa. Sai aka ce wa annabin Allah Annabi Ibrahim, ka ce masa Allah yana bullo da rana ta gabas, gobe mu ga taka ta yamma tun da kai ma Allah ne. To dai daga nan wato fa buhital ladhi kafar, aka kawo ƙarshen wanda ya wa Allah tawaye. In dai Allah ne, ana maganan Allah, duk wani wanda ba shi ba ba abin da zai iya yi. Yana da kyau mutane su yarda da wannan. Duniyan nan ta Allah ne. Da kaga wani mutum yana zalunci ko yana ƙarfa ƙarfa, Allah ne ya ara masa lokaci, kuma ba zai daɗe ba. Suna cewa Fir'auna ya yi sama da shekara 400, amma rana ɗaya sai da Fir'auna bai mutu ba ma sai da ya ji kunya. Domin da Fir'auna ya mutu a cikakken ɗan iska, to da ya fi ma samun daraja. To amma sai da ya lalace ya dawo yanzu ya miƙa wuya, ya daina wulakancin duk ya, amma ina, Allah ce ba za mu karɓa ba. Ka tuba, ba mu karɓa ba. Ka je ka duba tarihin Fir'auna, sai da ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amana. Ashe kaga ƙaramin mara kunya ne. Da kansa ya ce ya imani, yanzu ya dawo ya bi Allah. Amma da ya zo cewa ya teku ya ganni ya buɗe. Kun gani ko? Na ga muku ni Allah ne. Wannan tekun ba da iko na ke tafiya ba. Alaysa li mulku Misra, ba ni ke mulkin Misra ba. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Wato idan mutum bai san Allah ba, shi yasa yake kallon wani Allah, ko dan yana da dukiya, ko dan yana da mulki, ko dan yana da wani abu da yake gani. Amma idan ka san Allah shi kadai ne, in ya ce gari ya waye, garin zai waye, ba wanda ya isa ya kawo duhu sai Allah. Ke sa Allah ya ce ku ban labari, Idan na ce yini ya miƙe ba a dare, akwai wanda ya isa ya kawo dare? Babu shi. Idan Allah ya ce dare ai ta tafiya dare, kada gari ya waye, akwai wanda ya isa ya wayar da gari? Idan aka waye gari, Allah kadai ne zai iya waye gari, shi zai kawo dare. Yana so yanzu haka in ya saukar da ruwa, dole mu dakata da namu a saurari na Allah sai ya gama. Idan Allah ya kawo me yake cewa guguwa, dole a haƙura. Wato Allah shine alkabirul muta'al, wanda in yayi tsari kowa dole tsarin yake bi. Shi yasa ake so mutane su fahimci Allah. Allah yana aiko annabawa don su nuna wa bayi wane ne Allah, kuma menene Allah yake yi, wane ne wani Allah, kuma me yake iya yi. To wannan shine bambancin wato Allah ta'ala da wanda ba Allah ba. To da aka ce an zo a yi gyara, to abubuwa sun lalace. Shi ko gyara hanya ce ta mutanen ƙwarai cikin annabawa da manzanni. Wannan ma shine manhajinsu, a kawo gyara. Kamar yadda Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam ya ce, in uridu illa al-islaha mastata'tu, ni fa ba abin da nake nufi face in kawo gyara. An zarge shi da zargi iri-iri, kai komi so kake sai an gyara, sai an zama mutanen kirki. Sai ce ƙwarai kuwa, in uridu illa al-islaha mastata'tu, gyara nake so in kawo gwargwadon ƙarfi na. So duk wanda ya ɗauki hanyar annabawa, malami ne mai wa'azi koko wani ɗan gwagwarmaya ne, to shi ma kyautata mai zato da muke yi, yana so ne a kawo gyara cikin al'umma. To kaji tafiya da na yi sati 2 ƙasar Ghana, akalla mun je jihohi sun kai wato jiha 9, mun kwana 15, mun je jihohi daban-daban a cikin ƙasar Ghana. Kuma mun yi tafiyar dare. A ce kana tafiya ƙarfe 2 dare a mota, baka tsoron komi, hankali kwanci. Kaga wannan ai ni'ima ce. Ina cewa kada ya tafiyar dare, wani ya ce mun kai kwantar da hankalinka, nan ba Najeriya bace. Nan ba Najeriya bace. Ka kwantar da hankalinka. Kuma na ga kwanciyar hankali. A tsaya tsakiyar daji, a yi abin da za kuma a ci gaba da tafiya. Nan Ghana. Mutum nawa ne a Ghana? Ina Ghana, ina Najeriya? Idan kuka ci karo da maciya amana, sai su mai da ku ƙananan mutane a duniya. Ka je kana santin wanda ka fi shi. Aslan ka fi shi, Allah ya sa ka fi shi, amma ka koma kana santinsa. Yadda idan hukuma yake kan komi da bin doka da tsari, abin ya ba mu kunya, babu ko shakka a yadda yanayin ƙasanmu Najeriya take. To kaji na Sheikh Jafar, Allah ya gafarta masa. In Allah ya halice ka a nan, yana so ne ya jarabce ka. Ka aiko muna ganin jarabawa, babu shakka. Wato ka ce manyan mu ba su taɓa zuwa ko ina ba. Arziki da Allah ya ba mu, ya kamata ce mun wuce haka. Haka ya kamata a ce mun wuce inda muke. Amma abin da bai kai ya kawo ba, sai ga ya gagare mu. Su a can wurin akwai idan gwamnati akan komi. Ba a cika yin abu mara kyau ba kamar yadda yake a Najeriya. Mutum ya je ya burki na mota mara kyau, kuma a bashi dama yana siyarwa, mutane su ta mutuwa. Da yawa jami'an gwamnati ba su ganin wannan ma laifinsu ne. Akwai waɗanda baka isa kai haka ba. Na ga wani babban gini an rushe shi, ya kai hawa kusan 6 ne, an rushe. Me ya faru? Ce wanda ya ginin ne ya ba da cin hanci aka ba shi dama ya ginin, sai suka bar shi sai da ya gama ya suka sauke shi. Amma nan fa da wuya a wuni a kwana baka ji gini ya faɗi a wata jiha ba. A Najeriya gini da zai kashe mutane za a ba da cin hanci ya yi me? A ce a ci gaba. Wato abun ba akwai bakin ciki, sai dai mu ce Allah ya ƙwace mu, Allah ya ƙwace mu. Babu ko shakka Annabi Musa lokacin da zai fita yake gaya wa ɗan uwansa Annabi Harun, ya ce ukhlufni fi qaumi, kamaye ni ka zauna cikin mutane na, kayi ƙoƙarin kawo gyara, kar ka bi hanyar masu barna. Da wanda yake barna, da wanda yake taimakawa ana barna, ko malami ne, dukkan su mabarnata ne a bayan ƙasa. Da wanda yake aikata barna, da wanda yake ba mai barna kariya, ko malami ne, ko jami'in tsaro ne, ko ɗan jarida, ko ɗan zaune gari banza, to duka dai shi ma mabarnaci ne gwargwadon wancan mabarnacin. Mabarnaci mabarnaci ne. Allah ka tsare mu daga barna. Allah ta'ala wato yake cewa Kada ku yi barna a bayan ƙasa ba da islahiha, bayan an kawo gyara. Kada ku yi abin da zai janyo a samu koma baya. To kaji, Allah ta'ala ya ce wallahu la yuhibbul fasad. Allah baya son barna. Allah baya son mabarnata a bayan ƙasa. Allah bai son mabarnata. To tunda Allah baya son mabarnata, to menene makoman mabarnata? Babu ko shakka, duk wanda ya ɗauki hanyar barna, babu yadda za a ya samu nasara nan duniya, haka ma a lahira ba zai ji daɗi ba. Ka ɗauka a misali ayyuka na 'yan ta'adda wayanda suke masu wanda ake ce ɓarayin daji, ɓarayin daji, masu kidnapping, masu sace mutane. Ai kaga ɓarna ce suke yi, su kashe yara, su kashe mata, su ƙona gari, su tashi gari, su hana kwanciya hankali. Wannan ɓarna ce, ɓarna ce ko. To ka je ka duba ka gani, fasadun ne wa ifsadun fil ardi, ɓarna ce da kuma haifar da ɓarna a bayan ƙasa. Amma tambaya, me ya kawo wannan ɓarna? Shine tambaya. Da akwai su, da akwai, yanzu me ya kawo su? To bari ka ji dalili. Wannan ɓarna, illa annahu natijun ani zulmi wal istibdad min al hukam. Zalunci da danniya daga gwamnati shi ya kawo bandit. Bafulatani an ci mai shanu, an cinye mashi burtali, an mai wannan, ya kai ƙara, an ƙara haɗa kai an cuce shi, sai ya koma daji ya ce za ku zo ku same ni. Ai ko muna ji a jikinmu. Kai ka san an yi haka. Ka je ka ga yadda ake, ka je ka ga Bafulatani tsuguna a kotu, an cutar da shi. Wani a kama 'ya'yansa, zalunci daga shugabanni. Ana yi ɗaya, ana yi biyu, ana yi uku. Alƙalai su cuci Fulani, masu hukunci, 'yan sanda masu kaki su cuci Fulani. Haka ake ta yi har aka kai ga wannan halin. Idan al'umma wahala ta kai wahala, sai shaidan ya fara raya maka ya za ka sama wa kanka mafita. To daga nan matsala ta riga ta haifu. Zalunci, danniya shi ya kai mu ga wannan hali. To kaji, don haka da abin ya ƙici ya ƙi cinyewa, muka ce mu namu shawara a zauna a yi sulhu da su, a ji menene kukansu. Duk da alhamdulillah wasu jihohin sun yi sulhu kuma an ga alherin abin. Yanzu wasu kasuwannin da aka rufe shekara 5 an ci gaba da cin kasuwa. Bafulatani zai zo ya sai da saniya hankalinsa kwance, Bafulatana ta zo ta sai da nononta hankali kwance, shi ma Bahaushe ya zo ya sai kaya hankalinsa kwance. Wannan fitina, shugabanni masu kishi sun tashi tsaye, an fara kawo ta. Muna roƙon Allah ya kauda mana wannan fitina. Allah ya maida mu yadda muke da, al'umma wadda take ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ba tare da wani yana ganin bambancin yare ba, ba tare da wani yana ganin an danne shi ba. Wancan rayuwar ta baya babu shakka ta fita yanzu daɗi, babu shakka. To amma alhamdulillah an fara samun gyara. Kuma wannan abin da ake kira cewa a yi sulhu, duk tsalle-tsallen da za a yi, za a gama a dawo sai an koma kan wannan sulhu. Inda ana da yadda za a yi da su tuni ai da an yi, amma har yanzu ba abin da aka yi. To kaji, kuma duk mutumin da yake zaluntarsa aka yi asalan, kafin nan ya taso ya yi hayaniya, to za ga ba cika cin nasara da sauri kansa ba. To don shi da abin da ya faru, duk da cewa abin da suke baya da mubarrar, ba daidai ba ne kuma kuskure ne. Babu inda musulunci ya ce kai wa wanda ba shi ya maka ba, wanda ya maka aka ce karama kansa, ba wanda bai yi maka ba. To amma idan mutum aka wayi gari an zalunce shi, zai samu kansa cikin ainihin rashin daidai. Allah ta'ala ya gafarta mana. Mu sani cewa danniya daga shugabanni, wanda shine corruption da ake samu na dukiya da kuma tafiyar da gwamnati. Idan kuka samu maɓannata a ƙasanku, a wayi gari mutum yana abu bai san ana kallonsa ba, ɓarna, a rinka zuba dukiya ana ƙarya da sunan cewa za mu taimake ku, za mu kawo muku ci gaba. Waɗannan mutanen da suke mulki yau, abin da suka yi ta faɗi kenan. Babu abin da ya fi damuna ni irin kalmar da suka yi amfani da ita mai alaƙa da musulunci. Waɗanda suke in an ce Muslim Muslim suna jin zafi kamar an tsokani musulunci, abin ba haka yake ba. Kafin ka raɓe da wata kalma ta musulunci, ka yi cuta, ka yi tunanin zagin da za ka jawo musulunci. Ai an san musulunci ba wasa ba ne, amma aka raɓe da wannan kalma. Yanzu idan arne Ya zagi abin, me za ka faɗa mashi? Eh? An zo da kalmar musulunci, kamata ya ga rahama, ya ga jin kai, amma ba haka aka gani ba. Tunda ake demokaradiyya, kai a tsarin gwamnati a Najeriya, ba a taɓa samun maɓarnata azzalumai irin gwamnatin yanzu ba. Shekara ɗaya kawai suka yi, kuma a haka takwas suke hari. A haka, yauwa, ba a taɓa samun azzalumai ba. Shi ma wancan da ya wuce jiya ba baya ba, amma dai waɗannan na yau kam, malam, bala'in nasu ya wuce na jiya kuma. Kuma ka je ka bincika, ka taɓa yanzu ka je wani wuri ka ce 'Yar'Adua Allah ya mai kaza kaza, sai wani ya dake ka wallahi. Har yau ana wa 'Yar'Adua addu'a, ko ba haka ba? Ana madalla da shi saboda bai zalunci mutane ba, ya mutu lafiya, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Yawwa, wa'annan da na yanzu wallahi in sun mutu ban ci alaji kansu, wallahi ban faɗi. Yawwa, tunda ba dole ba ne in ci alaji kanka. Yawwa, wannan ita ce gaskiyar da za, kuma mutane da yawa haka ne a zuciyarsu, ba a cewa alaji kansu. Yawwa, fatan ma da ake yi, kamar yadda yara ke wasa suna nunawa kafafe cewa ya Allah, wannan wane ne shugaban ƙasa naka ne, ka ɗauki abinka. Ba haka yara ke yi ba? Yara suna, mutane na maka, kana musu shugabanci suna ma fatan mutuwa, mala akwai matsala. To wannan ba wani abu ya janyo shi ba face wasa da dukiya da yi wa al'umma ƙarya. Mafi munin ƙarya, kai amfani da kalmar musulunci ka cuci mutane. Da kawai ka fito a ɗan siyasa ka, amma in ka ɗauko kalma ta musulunci sannan kai amfani da kalmar kai zalunci, wallahi dole sai an zagi musulunci, ko kana so ko baka so, kuma haka abin yake. Kuma babu wanda ya janyo sai kai, domin kai ne kai amfani da kalmar musulunci, ka san ƙarya kake. A lokacin Larabawa, kafin ma zuwan manzon Allah, idan mutum ya san ƙarya yake bai yadda a yi rantsuwa. Amma yanzu a rataya ma Ƙur'ani yadda ka san ana fim, ba wasa ba ne Ƙur'ani. A rataya ma Ƙur'ani ka san ƙarya kake yi, ba yadda za Allah ya baka ka rataye Ƙur'ani kai wa mutane ƙarya, wallahi ba za ka kai labari ba. To kaji, sai za ka shiga mota sai ga ka faɗi, ko ba ka gane ba? Ƙur'ani wasa ne? Ka rataye Ƙur'ani ka gani, kullum kana wajen likitoci, kana cikin wani hali. Duk wanda ya rataye Ƙur'ani ya ƙarya, ko gwamna ko ciyaman ko shugaban ƙasa, in dai Ƙur'ani ka rataya ka rantse za ka yi mutane adalci, ka zalunce su, Allah bai barin ka nan duniya, lahira kana cikin waɗanda za su sha wuya. Mu gaya wa kanmu gaskiya tun kafin dare mana. Eh, amma marece yayi tuni. Allah ya gyara zuciyarmu. Abubuwan suna da yawa, mutum ya zo ya muku daɗin baki, shine Allah ya ce wa idza tawalla, in ya ba da baya bayan ya muku daɗin baki, sa'a fil ardi, sai ya ta barna a bayan ƙasa, li yufsida fiha, dan ya haifar da barna, wa yuhlikal harsa wan nasl, ya lalata gona, ya lalata noma, ya lalata komi. Sai Allah ya ce wallahu la yuhibbul fasad, Allah baya son barna. Allah ka sa ba ma ciki. Allah ta'ala ya gwada mana bambanci tsakanin masu gyara da mabarnata. Yake cewa am naj'alul ladhina amanu wa amilu salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alul muttaqina kal fujjar. Daidai ne waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi aikin ƙwarai, aikin ayaba, da waɗanda suke yin barna a bayan ƙasa? Allah ya ce za mu sanya su ɗaya? Ba ɗaya ba ne, ba daidai suke ba. To sai an zo inda za a yi tambaya. Tambaya zan yi: manil mas'ulu an khuruji shabab? Wane ne mai laifi? Wane ne wanda ya sa matasa suka fito zanga-zanga? Laifin waye? Iyaye ko gwamnati? Laifin waye? Abin da ya fito da matasa bisa tituna suna ɗaga kwali, har lalacewa ta kai mutum yana taka tutar Najeriya, yana taka tutar Najeriya, yana jagwalgwala ta a ƙasa, yana ɗaga tutar wata ƙasa, baya son ƙasarsa, wata ƙasa yake so. Me ya fito da matasa? To ga dalili. Shine mummunan amfani da muƙami. Saboda kawai ka zama gwamna na shekara 8 ko 4, saboda kawai ka zama ciyaman, saboda kawai ka zama wani mukami, sai kai amfani da wannan litahqiqi makasib khassa, don ka gina kanka, ka sama wa kanka abin da kai kake so. Saboda rashin kunya da rashin imani da ma rashin hankali, a irin wannan yunwa da wasu ke tsinta abinci a ƙasa suna ci, wani ya ce wai a sai mai jirgin sama. A'a, iska za a sai maka hau, ba jirgin sama ba, iska za a sai maka hau. Wai a sai mai jirgin ruwa, kwaɗo ne kai?
Me yasa mutane ba su da tausayi a cikin zuciya? Wai jirgin ruwa. Me za ka yi da jirgin ruwa? Mutanenka na jin yunwa. Ina ma ruwan yake? Me ma ruwanmu da shi mu ruwan? Wani irin tunani ne ke cikin kwakwalen mutanenmu? Wai a sai mai jirgin ruwa, wannan a sai mai jirgin sama, ‘yan majalisa a sai mai ɗinɗime mai mota. Wato muna da mutanen da suke da matsalar ƙwaƙwalwa. E, ciwo ne, Allah ya warkar da su. Yin amfani da mukami don gina kai shine abin da ya fito da matasa 'yan zanga-zanga. To kaji, domin Allah ya ce kar ku ci dukiyan juna da barna, a wayi gari kuna kaiwa mahukunta don su ci dukiyan mutane da ainihin zalunci. Akwai alaka mai ƙarfi tsakanin alfasadu siyasi, barna ta siyasa, da barna ta dukiya, alaka ce mai ƙarfin gaske. Kwanan nan wani ɗan wasan kwaikwayo ya fito yana magana akan gidan man Dangote. Dangote da ya gidan tatan mai. Duk ƙaryar da ake a Najeriya ana sata kuɗi. Yanzu don Allah, ko da galan ɗin ruwa ne ka ɗebe shi a Najeriya, ka biya mar kuɗin jirgin ruwa da dala, a tafi da shi ƙasar waje, wannan ruwan a je a gaido shi, a biya kuɗi da dala, a sake ɗauko shi a ɗoro a jirgi, a biya da dala, a dawo da shi, wannan galan ya yi tsada. Ko ba haka ba? Muna da manya-manyan matatu guda huɗu. Wani yana gaya min ai matatun ne duk wanda aka ba su amana sai su tsokala wani abu ya lalace. Ni yake gaya wannan, nace haka ake ce ƙwarai kuwa. Nace saboda wanda ake tsokalewan ba nashi ba ne, ba gidansa ba ne, kuma ba kayansa ba ne, ba na gidansu ba ne, shi yasa ake tsokalewa. Ni a ce ni in dora ka aiki, ni da nake magana, a tsokala wani abu, wallahi zan tura ka lahira, wallahi alazim. Don haka sai ka zama wa'azi ga wani. In ga akwai wanda zai ƙara tsokalewa, zan ce ga aiki nan, in wanda zai yi ya zo ya yi, amma fa in wani abu ya bin bai min daɗi ba, za ka wuce lahira. Ai wargi wuri ya samu. Waɗanda kaga sun zauna lafiya haka suke yi. Kai barna a ƙasa, aika ka lahira. Magana ce ta maƙaryata. Wanda yake faɗan haka maƙaryaci ne, wanda ya sa a yi aikin maƙaryaci ne, mai yin aikin maƙaryaci ne, taro ne na maƙaryata, mutanen wofi marasa kishin ƙasa. Idan wasu sun gina matatan mai, ku kun kasa gyarawa, ai ko kun lalace. Duk makarantun da muke aiki da su tsoffi ne, gyaran su ma ya gagara. Haka nan duk wani wuri da ka sani an samu wani yayi matatan mai a ƙasar ku, tunda dai tace mai ke kawo tsadarsa, ga matatan man, a'a, shi ma matatan man ta gagara. Har yanzu tirka tirka ake, a bashi man ya tace ma ya gagara. A bashi man ya tace a ƙasar ya gagara, saboda in ana bashi yana tacewa ita ce babbar hanyar sata, to satar ta toshe. Bai yiwuwa matasa sun yi karatu ku ta musu haka, daga mai digiri sai mai masters sai mai NCE, wata rana za ku ƙure su. Nan da muke tsayawa muna ba matasa haƙuri, muna dannarsu, mun faɗa muku wannan, mun maimaita muku, dannarsu ne ake yi. Amma abin ya sha ƙarfin kowa, za a ga abin da za a gani. In dai yanzu kuna da hankali, wannan zanga-zangar da aka yi, ina ga ta ba da darasi, dan ma malamai sun yayyafa mata ruwa. To kaji, Allah ya sauwaƙe. Don haka irin wannan barna da wani ɗan wasan kwaikwayo ya fito yana nuna irin barnar da ake da shi a oil sector, a ɓangaren da ya shafi mai. Wai in ba Najeriya ba, al'umma na jin yunwa, a ce wai an ba da aikin wani titi naira tiriliyan 15. A cikin wannan yunwa, wannan titin zinari ne? Zinari za a shimfiɗa, naira ya cinye fiye da rabin budget. Wallahi wannan yana gwada ku ba mutanen arziki ba ne. Kuma maganinku kenan da kuka karɓi taliyarsu kuka zaɓe su. Maganinku kenan. Da ba ku karɓi dukiyarsu kun zaɓe su ba, da ba ku waye gari a ƙasƙanci da walakanci ba. A ɗauki taliya ɗaya a baka, kai ga shugaban mayunwata, sai ka gaya mana in ta ƙare, in ko ba ta ƙare ba ka ci gaba da ci. Wannan ba abin dariya ba ne, abin baƙin ciki ne mai hankali ya karɓi taliya ya zaɓe. Ya kamata ka zama kana da hankali, ka zaɓi mutumin da yake da hankali, sa abin da yake yi. Ba irin waɗannan mutanen wanda ba su da kan gado, ba su da tunani ma mai kyau.
Wallahi in akwai tunani, ba mu da bukatan titin da zai ci tiriliyan 15. Wannan hauka ne wallahi, kuma ba da izinin mu akai ba, kuma ba mu yarda da shi, kuma ba mu so. Kuma abin ma ba ɓangaren ku zai ba, musamman ku masu yawa wanda kuka iya ruwan ƙuri'a. Sai duk abin da za a faɗa, ina jin a nan wurin mun faɗa muku duk abin da ya kamata mu faɗa muku, amma akwai ijin magana jiki magayi, maganin ku kenan. Shekara 8 za a haka. Ƙwarai kuwa, ba fata muke, muna ga muku waƙi ne. Wayannan mutanen ƙwace mulkin a hannunsu sai rai ya ɓaci. Amma dai in dai waɗannan su tausaya ne, kila ka saurari bayanin da aka yi, maimakon ma a yi bayani akan matsalar da ta damu al'umma, ba abu ɗaya da aka magana wanda ya damu al'umma. Kuma har gobe ni dai kira na bai canja ba, babu dalilin cire tallafin man fetur, babu wannan dalilin. Mun dai gane ƙarya ce, a dawo da tallafin man fetur, tunda 'yan ƙasa sun ce a dawo da shi, to a dawo da shi mana. Ya kuwa a dawo da shi mana. Allah ya gyara zuciyarmu, abin ba daɗi. To kaji, don haka shugabanci abu ne mafi girma wanda zai kai ka kusa ga Allah, musamman in ya cika rukuni guda biyu. Duk wanda ya shugabanci yana da dama ya shige aljanna nan da nan. Cikin mutum bakwai da Allah zai ma inuwa ranar tashin alkiyama, ranar da ba inuwa sai ta Allah, mutum na farko shine imamun adilun, shugaba adili. Haka manzon Allah ya faɗi. Shugaba adili da mulki zaka iya riga kowa shiga aljanna, musamman mulkin naka in ya haɗa abu biyu, mulki ne mai ƙarfi sannan ga amana. Kai mai mulkin kana da ƙarfi, bi ma'ana kana da lafiya, baka makyarkata, kana da lafiyan mulkin sannan kana da amana. Idan baka da lafiya, wani zaka sa yayi duk barnar da yayi tana kanka, Allah ba zai baka ba. Lauya bai iya kare ka, wani malami ƙarya zai maka, bai iya kare ka, ba mai iya kare ka sai dai aikin kai fitar da kai gaban Allah. Wannan ita ce gaskiyar da masu mulki ba su kallo. Idan baka iyawa, to ka ce ban iyawa. Wannan an fi samu ƙasashen Turawa. Akwai wani ɗan takara da aka ce ya janye, ko a Amerika ne, ya ce wai shekaru sun mai yawa. Ƙarshe gara shi a ƙarfi da namu, amma ya ce bai iyawa, ya me ya janye. Amma mutum bai iyawa a ƙasar nan, wani fa wanda ke neman mulki ya yi jika da ni, mutum ya yi jika da ni, amma neman mulki yake. Wannan matsala ce, abin baya mana daɗi, ba mu jin daɗi. Al'umma suna kokawa, mu muna kusa da mutane, muna ganin yunwa da suke ciki, muna ganin talauci da suke ciki. Idan an gaya ma hukumomi sai su ce wai zagin su ake yi. Ba zagin ku ake ba, ana gaya muku abin da ake ciki ne, halin da ake ciki. Ɗan adam ba kowa ke iya haƙuri da yunwa ba, ba kowa ke iya haƙuri da talauci ba, ba kowa ke haƙuri ba da yanayi mara daɗi. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka mafi alherin wanda za ka ɗauka aiki, alƙawiyu al'amin, wanda yake da ƙarfin yin aikin sannan yana da aminci. Ƙarfin aiki shine ya zama kana da ilimin da za ka iya jagorancin nan, abin da aka baka za ka tsaya a kansa. Aminci shine ka ɗora abubuwa yadda suka dace. To kaji, tun daga naɗe-naɗen wannan gwamnati za ka gane an shiga uku. Gwamnatin da ta mai da 'yan fim su ne mutane, 'yan wasan kwaikwayo, aiko za a yi wasan kwaikwayo a ƙasa. Naɗe-naɗen gwamnatin ba hankali cikinsa, daga 'yan fim waɗanda suka yi musu wahala cikin malaman addini da jagorori duk babu wanda aka ɗauka. Malaman addini na akwai wanda ya karatun boko fiye da yadda baka tsammani. Wani malamin addini ne kuma lauya, wani malamin addini ne kuma injiniya, koko shi bai iya aikin. Ai an gwada mutum ɗaya an gani, Professor Isa Ali Pantami, hafizahullahu. Tun da aka bashi mukami, su da kansu suna Turawa sun faɗi cewa ba a taɓa yin minista da ya riƙe wannan wurin irinsa ba, kuma ya kawo ci gaba, kuma an samu ci gaban. Kenan akwai wanda za su iya masu natsuwa, amma bai yiwuwa mutane dukka aje su, ka je ka ɗauko 'yan wasan kwaikwayo kuma ka ce za a yi daidai a ƙasa, ba zai yiwu ba. Kuma abin da ya faru a nan kenan, naɗe-naɗen ma ba daidai a cikin shi. Yana daga cikin da aka samu kurakurai, ko a ɗauko mutumin da ko takobi bai iya riƙewa ba, bare bindiga, wai kuma shi ne shugaban tsaro. Kai malam, za a ji dai tsoro, amma ba dai tsaro ba. Bai yiwuwa, tsaro na buƙatar ilimi akan wannan tsaron. In baka iya baka ba da wuri wanda ya iya ya zo ya yi. Shi yasa abin kullum baya muke ci. Idan kuma an faɗa, mutum ya ce wai an zage shi. To bari ka ji daga manzon mu Annabi Muhammad.
Ɗalibinsa Abu Zarr Gifari, wanda ya musuluntar da Abu Zarr Gifari, shi ya musuluntar da ƙabila biyu, Banu Gifar da Banu Aslam, da ƙoƙarin wa'azinsa. Amma ya nemi Annabi ya sa shi shugaban waɗannan mutanen. Annabi ya dafa kafadarsa ya ce, ya Aba Zarrin, ya kai Abu Zarrin, innaka da'ifun, kai mutum ne mai rauni, na san ka kana da rauni a shugabanci, ba za ka iya ba. Wannan ne Annabi ya ce mai rauni. To kai ka nuna aikin da kai. Abu Zarr Gifari, Annabi ya ce baka iyawa, zan dai baka wani aiki amma ba shugabanci ba. Shugabanci ba aikin rago bane. To kaji, eh, Allah ya gyara zuciyarmu. Ba mu ji daɗin yadda abubuwa suke tafiya ba a ƙasar nan, musamman yunwa. Ba yana daga cikin banna ba ka ɗora hannunka kan dukiyar ƙasa, ka sama wa kanka muƙamai da 'ya'yanka da surukanka da abokanka da makusantanka. Ba haka ake yi ba. Ana gwamnati gidan baba, kuma ana gwamnati gidan ɗansa, gidan matarsa ma nan ma gwamnati ake. Waye kuka zaɓa a ciki? Baban kuka zaɓa ko ɗan ko matar? Waye gwamnatin? Wannan sai Najeriya. Idan yau mijinki ya zama gwamna, ke ma kin zama gwamnati. Idan mijinki ya zama shugaban ƙasa, ke ma kin zama gwamnati. Idan mijinki ya zama kaza, ke ma kin zama kaza. Wannan aiki sai ƙasa ta Najeriya. Yana daga cikin barna at-tasayyisu bi dima'i shu'ubi, siyasantar da jinin bayin Allah, da yin ko in kula da jinin bayin Allah, ɗaruruwa su ta mutuwa, ai ta mutuwa, wai ana cewa masu kashe su ‘yan bandit ne. A'a, wai masu kashe su ana cewa ‘yan Boko Haram ne. A'a, ana cewa wai masu kashe su ‘yan fashi ne. To kowane ne ke kashe mutanen ƙasa? Wannan yana gwada maka mummunan shugabanci. Me yasa wasu ƙasashe ba a kashe mutane sai a Najeriya? Me yasa? Mu zo mu wuce wurin 'yan sanda, su leƙa mota a gaisa, ku wuce. Ni ɗan sanda ɗaya ban magani da bindiga ba, tsaye kawai suke da kayan sarki, 'yan sanda ne. A waccan ƙasa fa, ba a Najeriya ba. Amma a nan fa, ɗan sanda kamar ya cinye ka, yana son ka bashi kuɗi. Ga muna a nan, me ka zo da shi? Ba albashi, ba mutunci, ba a daraja ɗan sanda a Najeriya. Ɗan sanda a Najeriya maroƙi ne, mabaraci, a walaƙance yake, ba a daraja shi. Soja ma ba a daraja shi. Kuma kana walaƙance, ana haɗa kai da kai kuma ana kashe mutane. A walakance kake kai ma, ba albashin kirki, ba mutunci. Albashin ɗan sanda wallahi ko shi bai iya ciyarwa, bare ci da 'ya'yansa. Kako dole ya shiga kwana. Ko ba haka ba? Dole ya shiga kwana a yi abin da ba daidai ba. Ana sane a ɗauki mutum ɗaya wai sanata ne, ko a ɗauki mutum ɗaya wai rep ne shi, a ɗika ɗibar dukiyar ƙasa a bashi. Ka je ka duba budget, kusan kaso 40% aljihun waɗannan mutanen zashi. Wannan abin da ake faɗa, yara sun yi karatu, wallahi dole wata rana su yi muku bore. Wallahi yanzu dai muna hana su, amma akwai randa ƙila mu da ku su haɗa musu ba mu kashi. To kaji, yanzu dai ana hana su, kun dai ga alama. Da wannan abin ya ci gaba, har gidan wasu malamai sai ya kai. Kuma ba daidai ba ne yara su shafa wa idan su toka suna rashin mutunci. To amma dai akwai wanda suka janyo abin kuma. Eh, in bera da sata kenan, wancan karatu da ake yi da dadewa. To kaji, don haka mu a wurinmu wallahi mun yi tir da kashe yara dan sun fito zanga-zanga. Wannan abin alawa dare ne. Daga yaro ya fito yana jin yunwa, a sa bindiga a harbe shi, cewa aka yi a sa tear gas, a dan watsa ruwan zafi sai su gudu gida. To kaji, ba daidai bane kuma yaro ya zo ya tsaya gaban jami'an tsaro, shi ga jarumi, ga dai sakarai. Yi wa jami'an tsaro taratsi, shi ma wannan ba daidai bane. To kaji, amfanin da aka yi da ƙarfi akan 'yan zanga-zanga ya saba da ƙa'ida, ya saba da dokar ƙasa, ya saba da hankali. Haramun ne a kashe mutum don ya faɗi abin da ke damuwarsa. Wannan haramun ne. Sannan abin da 'yan zanga-zangan suka yi su kuma ba daidai ba ne, amma bai kai a kashe mutum ba. To kaji, na Bahaushe wai a buge ka a hana ka me? A hana ka kuka. Shi ne abin da ya faru. Don haka ya ku bayin Allah, mu sani a nan ƙasar rashawa tana da gata, suna daban-daban, kyauta, menene suke kiranta, falala, abubuwa daban-daban. Ita dai rashawa rashawa ce. Wanda ya ɗaure ma cin hanci da rashawa gindi, shi ma ba zai zauna lafiya ba. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce, manista amallahu ala amalin, duk wanda muka ɗauke shi aiki a matsayin jami'in tsaro ko aiki daga cikin ayyukan gwamnati, farazaqnahu rizqan, muka bashi albashi, fama asaba siwa rizqi, duk abin da ya ci banda albashin nan, fa huwa gulul. Annabi ya ce ya ci haramun. Yaya 'yan sanda?
Yaya sojoji a yau a ƙasar nan, soja yana karɓar cin hanci? So nawa soja ya kashe ɗan tirela saboda ya ce ba shi cin hanci, ya hana shi? Yaro yana tuka tirela, soja ya tare shi ya ce ba shi cin hanci, ya ƙi ba shi, ya harbe shi da bindiga. Nawa aka yi? Kuma wani mataki aka ɗauka? Ba abin da aka yi. Wannan abin baƙin ciki ne. To kaji, don haka mu sani wannan ba daidai ba ne. Dalilin waɗannan shugabanni da 'yan siyasa da ma'aikata da waɗanda suke 'yan barna a ƙasa, an wayi gari aflasat khizanatu daula, asusun ƙasa ya talauce, wasu mutane su 'yan ɗaiɗaiku sun fi ƙasar arziki. Sai kuma aka samu almuhamun albari'un, ƙwararrun lauyoyi. Kaga lauya ya kai SAN amma ba ya da mutunci, don ana iya bashi kuɗi ya kare ƙarya. Lauya ne ya kai matsayin SAN. SAN babban matsayi ne a sanin dokar ƙasa. Mutum ya kai matsayin SAN amma yana iya karɓan 'yan kuɗi kaɗan ya kare maƙaryata. Nawa aka yi? Wani abu sai bature zai ce maka shi ga shi dai ba musulmi ba, ya kai matsayi kaza, ba zai taɓa yadda da barna ba, ko nawa za ka bashi. Amma baƙar fata, kuɗi ya fi masa mutunci. Allah ya gyara zuciyarmu. Kai, abin ya kai ba lauyoyi ba, hada wasu daga cikin malamai. To kaji, su ma suna kare ƙarya, a tsaya ai ta ba ƙarya kariya. Ana kare 'yancin amanar ƙasa, maƙiyan 'yan ƙasa. Bayan Allah ya ce wala tujadil anil ladhina yahtanuna anfusahum, kada ka yi jayayya kana kare waɗanda suke ha'inta kansu, suna ha'inta ƙasa, domin Allah baya son dukkanin mai ha'inci, mai cin amana, Allah baya son shi. Don haka anan muke kira ga malamai, ku kiyaye mutuncin malinta. Idan aka zagi malami ba mu jin daɗi, amma idan ka kalli Muslim Muslim, yanda wasu malamai suka zaƙe har suna kafirta ƴan uwansu musulmi akan Muslim Muslim, yau sai gashi Muslim Muslim ta zamar wa Najeriya wani irin musiba, har ma tana nema ta jefa ƙasa cikin masifa. Wannan dai ticket ɗin da ka kare, malam, shine dai yau ya zama mutane alaƙaƙai. Malamai su kare mutuncinsu. Idan ka san baka da iko da ɗan siyasa, kar ka tallata shi. Idan ka san ɗan siyasa ba zai saurare ka ba, kar ka tallata shi, domin duk rashin mutuncin da ya yi, kai za a duba ce malam kai ka kawo shi. Shi yasa yara ƙanana suke fitowa suna ce malamai ku fito ku yi kaza, domin ku kuka fito kuka ce kaza. Kuma haka aka yi. Wannan ba mai iya inkarin shi sai mutumin da bai son gaskiya, amma haka aka yi. Don haka malamai a kare mutuncin malinta. Idan ɗan siyasa bai da tarbiyya, kar ka tallata shi, kuma kar ka tsaya masa. Idan baya iya taimakon al'umma, idan ya tashi zubar da mutuncinsa, dama bai da shi, ba zai zubar da nashi ba sai hada naka. Wannan ita ce gaskiyar da ba daɗi, amma dole a fade ta. Shi yasa ranar tashin alkiyama, da lauyoyi da 'yan jarida da ma wanda suke jami'an tsaro da malamai da duk wanda ya kare ƙarya, Allah zai ce ha antum haula'i, ku dinnan jadaltum anhum fil hayatid dunya, ku kuka kare su a duniya, faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyama. Yau kiyama cewa zai kare su? Malamai ku fito ku kare su, lauyoyi ku fito ku kare su, 'yan jarida ku rubuta ku kare su. Wa zai kare maƙaryata? Wa zai kare azzalumai? Wa kake ganin zai iya daga hannu a filin alkiyama? Kuma alkiyaman nan za mu je, muna hanya. Allah ka sa mu je da imani, Allah ka sa mu je da imani. Wannan asara babu ko shakka, abin da ya faru daga 'yan zanga-zanga a wannan ƙasa tamu Najeriya na rushe-rushe da ƙona dukiya da ainihin wato ƙona dukiyar ƙasa da ƙona wa mutane shaguna da sata a shaguna. To wannan abin da kaga ya faru, kai hada zagin shugabanni da tsine musu da ake a fili, wanda ba daidai bane, ya saba musulunci. Abin ya kai ga malamai, su ma zagin ya shafe su. Wannan dalili ne da ke gwada maka cewa matasa sun zama out of control. Bi ma'ana, matasa yanzu ba hannun iyaye suke ba. Matasa yanzu ba hannun iyaye suke ba. Abinda suka ga dama shi suke yi. Tunda duk uba ba zai bar ɗansa ya je wannan yanayin ba. Naga an nuno wata uwa tana hawaye, tana kuka an kashe ɗanta. Tana kuka an kashe ɗanta. Ba wanda zai bar ɗansa ya je fauda, ya je hayaniya. Amma yaran ba su sauraren iyaye. Ba su sauraren iyaye, sun zama out of control, wato ba sa hannun iyayen. Wannan ko alama ce ta samun matsala a ƙasa. Wannan dalili ne da ke gwada maka iyaye sun kasa wajen ba 'ya'yansu tarbiyya irin wadda ta dace a musulunci. Don haka zalunci daga 'yan siyasa, Zalunci daga 'yan siyasa. Ina iyaye, ina waɗanda Allah ya ɗora wa nauyi? Ku sani ‘ya'ya amana ne. Waɗannan yara da ba haka halinsu yake ba, amma mu muka maida su haka. Ba mai laifi sai mu iyaye. Malamai kuna da laifi, iyaye kuna da laifi, shugabanni kuna da laifi. A dawo tebirin zama, a zauna, a yi tunani, a ga yadda za a gyara wannan matsala. Idan ba haka ba, abin zai kai mu lokacin da wannan magana ma ba za mu samu daman yin ta ba, in ma muna raye. Don haka muna kira ga hukuma a ji tsoron Allah, a biyo hanyoyin da za a samu sauƙin rayuwa. Ana cikin tsanani, a biyo hanyoyin da za a samu sauƙi. Matasa, ku saurari malamai. Abinda malamai suka ce, kada ku yi zanga-zanga. Idan kuka yi zanga-zanga, abin zai wuce, zai zama barna. Da ba ku saurari malamai ba, yanzu na wace riba kuka ci? Baina wanda aka kashe, da wanda aka ji wa rauni, da wanda aka yi wulakanci, wasu ma suna bursuna. Ban ji daɗi ba da na ga an tasa ƙeyan matasa da yawa an kai su prison, cewa sun yi sata. Wasu sun fasa shago sun saci abinci, wasu sun fasa shago sun saci kwamfuta, wani ya fasa shago, duk an kai su prison. Ƙananan ɓarayi wanda suka sa aka yi musu haka kuma su ne manyan ɓarayin ƙasa. Kun gane karatun? Manyan ɓarayin ƙasa su ba a kai su prison. To kaji, yaran da ya kamata suna makaranta sun zama out of school, ba su karatu, wasu na bin bola, wasu na barace-barace. Ƙarshe sun yi aikin da bai dace da musulunci ba, an kama su an kai su prison. Shin haka za a ci gaba ko za a yi gyara? Haka za mu ci gaba ko za mu yi gyara? Wannan ƙasa tamu Najeriya, wallahi jama'a, idan Najeriya ta wargaje, babu ƙasar da za ta iya ɗaukan mu, don ba ta da wannan ƙarfin. Idan wasu sun wargaje, muna iya taimaka musu saboda mu manya ne, amma idan muka wargaje, ba mai iya ɗaukan mu. Matasa, ku saurari iyaye. Matasa, ku saurari malamai. Matasa, ku saurari sarakuna. Matasa, ku saurari dattijai. Wanda bai ji bari ba zai ji wayyo. Iya abin da za mu faɗa muku, kuma ko za ku zage mu, sai mun faɗa muku zanga-zanga ba kyau, kuma zanga-zanga ba ta da ƙarshe mai kyau, don babu tsari cikinta, babu abin da ya dace. Da an fito zanga-zanga, to mahaukata ke karɓar abin su ta ɓarna a ƙasa, kamar yadda ya faru. Wannan shine abin da zai faru. Amma kuma wannan abin bai faru ba sai sakamakon baƙin zalunci mara iyaka daga shugabanni da 'yan siyasa, daga shugabanni da 'yan siyasa. Kuma ku daina mana fatan juyin mulki a ƙasa. Juyin mulki ma ba alheri ba ne, domin shi ma soja in ya zo baka san irin abin da zai maka ba, ƙila ma ko tari ya hana ka, shi ma da irin nasa bala'in. Gaba ɗaya mu tare mu koma ga Allah, mu ci gaba da yin addu'o'i. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Wannan yanayin mai muni da muka baro, Allah ka sa kada ya dawo. Allah ka sa kada ya dawo. Shugabanninmu na Najeriya, tun daga kan shugaban ƙasa har abin da ya zo ƙasa, Allah ka gyara su. Allah ka ba su ikon gyara kurakuransu. Allah ka ba su ikon sauraron kukan 'yan ƙasa. Allah ka ba su ikon yin adalci. Allah ka rage musu mummunan zuciya ta zalunci. Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Allah ka zauna da mu lafiya. Allah ka zauna da mu lafiya. Allah ka tsare mu daga fitintunu na bayyane da na ɓoye. Allah ka sa mu zauna lafiya. Wannan ƙasa tamu Najeriya, yadda ka yi mata albarka ya Allah wajen arziki, ya Allah ka azurta mu da shugabanni na ƙwarai. Matasanmu, Allah ka gyara mana su. Matasanmu, Allah ka gyara mana su. Matasanmu, Allah ka gyara mana su. Allah ka ba su ikon komawa gare ka. Allah ka ba su ikon tsayuwa kan sana'a. Ya Allah, ka maida matasanmu mutanen kirki. Ya Allah, ka tsare matasanmu daga satar taliya. Ya Allah, ka tsare matasanmu daga satar abinci. Ya Allah, ka tsare matasanmu daga sata kayan da ba nasu ba. Allah ka sa mu zauna lafiya. Allah ka sa mu zauna lafiya. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, ba mu da ƙasar da ta fita. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka kawo mana abinci. Allah ka tausaya mana. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.